السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Litinin 3 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, 3 ga watan 3 meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, musamman arewacin Najeriya, da kisa da garkuwa da mutane da talauci da wahalar rayuwa, Allah kawo mana ƙarshensa. Idan ba manta ba, jiya mun kai ƙarshen Suratu Hud, sura ta 11, wata ke karanta da cewa annabawa duk da sun zo zamani zamunna daban-daban, amma abin da suke karantawa guda ɗaya ne, shine tauhidi. Yau ma za mu shiga sabuwar sura, Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam Makkiya. Surar da za mu karanta a yau ana kiranta Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda yake so Yusuf annabi ne daga cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma manzo daga cikin manzanninsa. Yana daga cikin annabawa da manzanni da Allah ya zaɓa ya ba wa surorin Alƙur'ani sunayensu. Mun karanto ɗaya, ita ce Suratu Yunus. Mun karanto Suratu Hud, shi ma annabin Allah ne. Ga Suratu Yusuf a yanzu. Sannan za mu karanta Suratu Ibrahim a nan gaba, za mu karanta Suratu Muhammad, za mu karanta Suratu Nuhin. Duka waɗannan annabawan Allah ne. Wannan sura Makkiya, tana cikin surori 86 da aka saukar da su a Makka kafin hijira. Wahiya ihda asharata, wato wahiya 111 aya.
Tana da ayoyi guda 111, 111, watan 111, 111 verses. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da shugaban abin da wannan sura take karantawa, wa huwa al-aqida, shine tabbatar da tauhidi. Mutum ya tabbatar da tauhidinsa, a gyara tauhidi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Mai halar yake cewa farko abin da ya zama wajibi ga baligi shine ya kyautata imaninsa, ya wanke shi daga aƙida ta shirka da munafuci da bid'o'i da abubuwan da suke shagaltar da mutane daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan thumma ma'rifatu ma yuslihi fardu aini. Daga nan kuma sai a shiga bayani na neman ilimi na abin da zai gyara abubuwan suka zama wajibi a kansa, kamar sallah da azumi. Amma farkon abin da ya zama wajibi a kansa shine ya tsarkake tauhidinsa. Wa ma yaqumu bihi ko ma yaqumu alaiha fi hayatin nas, da muku abin da yake tsayuwa akan ita tauhidi na rayuwar mutane, a cikin rayuwar mutane, watan min rawabitatul ikhwa, na zamantakewa da 'yan uwa, da 'yan uwa, wal usra, da dangi. Duka suran tana karantar da mu wannan, ya za ka yi zamantakewa da 'yan uwanka. Ba abun mamaki ba ne ka samu kana mutum uwa ɗaya da uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya yi hasadanka, ya iya ma kashe ka. Duk suran za ta gaya mana wannan. Saboda haka kai da zaman abu sabo a wajenmu, ya ya kamata a yi zamantakewa da 'yan uwa, ya kamata a yi 'yan uwantaka, abun da suran za ta karantar da mu kenan. Daga cikin abun da suran ke karantawa, tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam, baiwa annabi haƙuri na abun da ya haɗu shi na cutarwa daga danginsa Ƙuraishawa da 'yan uwansa. Har a cikin gidansu kawunsa wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsa shine Abu Lahab, ya zama mafi aladdul adawa, mafi tsananin adawa da shi. Har aka saukar da sura sukutum ta tsinuwa gare shi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablun min Masad. To shine ake son a ba wa annabi haƙuri ga irin wannan abun da ya gani, kare zama abu sabo a wajensa. Ya za a ce ƙanin mahaifina in zo da alkhairi, amma shine gaba gaba wajen ƙiyayya da ni, da gaba da ni, da ƙoƙarin a halaka ni. To ana son wannan sura ta ainihin tunatar da annabi da kuma ba shi haƙuri na abun da ya haɗu da shi na ‘yan uwantaka. Wannan sura ita ce sura ta 12 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma dalilin saukar surar, dalili saboda Yahudawa da ainihin suke son su ainihin ƙure annabi alaihi salatu wassalam. Tana daga cikin sura ta sauka domin at-tahaddi, watan ƙure. Suka zo suka ce in dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaske ki shi annabi ne, to ya ba su labarin ɗaya daga cikin annabawansu, ana ce da shi Yusuf. Ina aka haife shi, ya ya rayu, shi da wa, me ya faru tsakanin ƴan uwansa. Kawai sai Allah ya saukar da surar Sukutum. Kuma tana ga cikin surorin da aka saukar da su gaba ɗayanta, tana ɗauke da labarin gaba ɗayansa tun daga farko har ƙarshe. Shi yasa Allah ta'ala a farko suke nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Lalle mu ɗin nan mu ne za mu baka labari, mu kissanta maka mafi kyawun labari, mafi gaskiyar labari. Duk abin da za su kawo maka su ma sun kakkamo ne domin ba sa nan aka yi, amma ni Allah zan gaya maka abin da ya faru da inda ya faru da yadda ya faru, don ka ba su labari su tabbatar kai annabin Allah ne. Shi yasa Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce bayan da aka saukar da wannan sura, annabi ya karanta ta tiryan tiryan daga farko har ƙarshe. A cikin wanda suka zo jayayya da annabi akan wannan al'amari na annabta sai suka musulunta. An samu wani ɓangare sun musulunta Daga cikin Yahudawa dalilin wannan sura ta Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan sura tana da cikin surori masu falala wanda Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, duk da ke hadisin yana da rauni, amma yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: allimu arqakum surata Yusuf. Ku karantar da waɗanda suke ƙarƙashinku na iyalai, mata da 'ya'ya da barori, ku karantar da su suratu Yusuf. Fa innahu ayyuma muslimin talaha aw allamaha ahla. Domin duk musulmin da ya karanta wannan sura ko ya karantar da iyalinsa ita, aw ma malakat aymanu, ko ya karantar da barorinsa, har direban ki a karantar da shi suratu Yusuf, mai gadi a karantar da shi suratu Yusuf, masu cooks a karantar da su suratu Yusuf, su iya ta su karanta. Duk wanda ya wannan, annabi ya ce hawwana Allahu alaihi sakaratul maut, Allah zai kawo mai sauƙi na magagin mutuwa. In ya je mutuwa zai mutuwa mai sauƙi insha Allahu rabbul alamin. So mu karanta suratu Yusuf domin mu tsira daga magagin mutuwa. Wa atahu min alquwwati Allah ya hasada musliman. Cikin abun da take magani wannan sura falalarta, in dai kana karanta ta, to Allah zai ba ƙarfin imanin da ba za ka yi hasada wani musulmi ba. Kin tana ga cikin abun da ke maganin hasada. Har ila yau, ɗaya daga cikin magabata, Ata ibn Yasarin. Ata ibn Yasarin yana cikin tabi'ai na wannan al'umma. Yake cewa a cikin fatawa da ya bayar, ya ce babu wani mutum da yake cikin damuwa ko baƙin ciki ko ainihin watan ɓacin rai face idan an karanta Yusuf, suratu Yusuf, tun daga farkonta har ƙarshe, ko shi ya karanta ko ya saurari karatunta ga wani, ko da asidi ne, face kafin a kai ƙarshenta sai Allah ya yi masa baƙin cikin nan. So tana maganin baƙin ciki kenan. Har ila yau kuma sura ce da malamai suka ce tana bayar da farin jini. To na masu neman mazaje suka ce ka karanta suratu Yusuf ka yi tawassuli ce Allah ya baka farin jini, amma karkace irin na Yusuf. Da wannan fitina ne. Wani na gani wai shi yana roƙo Allah ya bashi farin jini irin na Hajarul Aswad. Nace wallahi sai mu kashe ka kuwa. Farin jini Hajarul Aswad, wannan dutsen da ake kokowa wajen taɓa shi, ka ce ka samu farin jininsa, wallahi za a kashe ka. Don ko tattaɓa ka muke, wallahi sai mun lashe ka kafin ka kankar. Sannan kuma duk wanda yake neman ɗaukaka ya karanta suratu Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana da cikin mutane ko annabawa da Allah ya masa fifikon da bai yi wa kowa ba. Yana da nasaba da babu wani annabin da yake da ita. Sayyidina Umar ya yi tambaya game da ma'adin al-Arab. Sai annabi ya ce masu, ai in kuna neman watan mafi alkhairin al'umma, watan mafi alkhairin mutane shine Yusuf. Ya ce Alkarim ibn al-Karim ibn al-Karim, shi kaɗai ne gashi mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, hawa huɗu. Shi annabin Allah, mahaifinsa Yakubu annabin Allah, manzon Allah, mahaifinsa Ishaq annabin Allah, manzon Allah, mahaifin mahaifin mahaifinsa, kakansa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Ga yamma mai irin wannan dangantaka. Yau ko ce aka yi babanka gwamna, kakanka ma gwamna, kai ma gwamna, ai ka san kana da daraja. Ballanta annabta da manzanci gaba ɗaya fa, dukkansu gaba ɗaya ba wanda ba annabi ba manzo ba. Tun daga shi Yusuf ɗin da babansa Yaqub da kakansa Ishaq da baban kakansa Annabi Ibrahim. To a ƙarshe ma shi Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, wanda annabawa gaba ɗaya kowa yana da asali daga gare shi ne, har Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kuma shi ake kira Jaddul Anbiya, kakan annabawa.
To kakansa ne Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lokacin da ya mai iraji ya ga Annabi Yusuf a sama ta uku. Ya ce ra'aituhu faqad utiya shatrul jamal. Na ga Annabi Yusuf an ba shi rabin kyawun duniya. Duk kyawun da kake gani a duniyan nan, duk wata halitta da za gani mai kyau, to cikin rabi ne da aka bai wa Annabi Yusuf. Rabin an ba Yusuf, rabin ne aka rarraba muna muke ta kuri. Ka ganta wani ɗan shafe-shafe tana wani kwalliya-kwalliya, duk cikin dai rabin ne. Ka ce Indiyawa rabin ne, Larabawa cikin rabin ne, Turawa duk cikin rabin ne, mun ma dai ga mana dai cikin rabin ne. To yanzu idan aka ce duka duniya kaf an raba rabin kyau, an raba wa mutane har muke ganin su su burge mu, ina ta ga Annabi Yusuf da aka bashi rabin gaba ɗaya. Shi yasa wasu lokaci ba na ganin laifin Zulaikha. Ba wai na ce abin da ta yi daidai ba ne, amma akwai abin da ya tura ta zuwa ga wannan hali da ta shiga. A ce ka tashi ka yi renon yaro kyakkyawa mai rabin kyau a hannunka har ya girma, har ya kai shekarun balaga yana tare da kai, dole ka shiga fitina, dole ka shiga fitina. Shi yasa hatta waɗanda suke zina, wallahi tallahi lokaci idan aka ce wannan matar kyakkyawa ce, na kaɗan saurara wa mutum, amma dai ka je ka ɗauko mummuna, ga muni ga saɓon Allah, ai ƙara in an gani a ce ga dalilin da ya ja ka. A Sokoto ya wuri flats, muna cikin boys quarters, waɗanda muke tare da su duk gaba ɗaya ni kaɗai ne almajiri. Haka za ga an ɗauko 'yan mata an zo da su. Ranar nan samu bulala na zane su wallahi. Tun daga ranar duk wanda za shi Allah in dai malam na wallahi ban zuwa. To abin da ya ban haushi ma, wani je ɗauko wata yarinya baƙa ƙirin mummuna gajero. Na ce kai yanzu da Allah, don Allah za ka sha giya ba ka sha mai kyau ba. Yanzu ko gaban Allah ka je don Allah, ai in ƴar kyau ce ka ce Allah ɗan kyan nan ya ja ni, amma yanzu kai Allah yanzu kai yanzu wannan wallahi ta fita da wajen nan. Suka zo suka haɗa kai wai za su man duka. Na zo ina ƙiyamar laili, aka zo bakin ƙofar ɗakin don uban mutum ya daina sallar. A shahid shine idan akwai abin da ya ja hankalinka zuwa ga saɓawa Allah, kila a ce ga dalili. To Zulaikha, kun ga mata ma su ma sun kasa haƙuri don ba san halin da take ciki a cikin gida ba. Aka zo ana ta zarginta, ai imra'atul aziza turawu da fataha an nafsi, wai matar sarki, haba haba, wannan irin rashin mutunci ne, wannan irin zubar da mutunci ne, yaron da kika rene shi. Eh, ta ce to bari na yi maganin ku. Da aka wasu me suka yi? Qattana aydiyahunna, sai ga suna yanke hannayen saboda kallon sama. Ashe ita ta yi ƙoƙari. Saboda haka shatarul jamal, an bayo Annabi Yusuf rabin kyawun duniya. Allah ta'ala ka tara mu da su aljannal firdaus. Wannan yana daga cikin watan falala da Allah ya Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To za mu shiga kai tsaye zuwa ga wannan surar, amma kafin mu shiga muna son mu ɗauko tarihi na abun da ya faru, har sannan za mu iya gane me ya ja wannan hasada, me ya ja wannan bakin ciki. Asali Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, mahaifinsa Annabi Ishaq, su biyu ya haifa tare, tagwaye ne. Abokin tagwayecinsa Hassan ɗinsa ana kiransa Isu, shi kuma ana kiransa Yaqub. Asalin sunansa Isra'ila, bawan Allah. Isra'il, bawan Allah. To amma me yasa ake ce masa Yaqub? Li'annahu ta'aqqaba bi akhihi. Domin aka ce sanda dan uwan nasa ya fara fitowa, shi kuma yana riƙe da kafarsa. Kenan yanzu ya riƙe kafansa su fito tare kenan. To shi sa ake kiransa Yaqub. Ala kulli halin ba shine damuwar ba, su tagwaye ne. To idan da suka tashi, Annabi Yaqub ya girma sai ya zama shi mai kiwon dabbobi ne, ya zama mai kiwo, shi kuma wancan sai ya zama manomi.
Mai farauta kai, wancan na farauta, wannan na kiwon dabbobi. To ka san kullum akwai cikin abin da Allah ya jarrabi ɗan adam da shi, kowa da abin da yake so, ko a cikin 'ya'ya akwai wanda ka fi so. To su fortunately ko unfortunately sai kasance Annabi Ishaq ya fi son Isu akan Yaqub, kuma har ta bayyana. Ita kuma haifiyar kuma ta fi son Yaqub akan, kaga ba an raba ba, lakum dinukum waliya din, ke ke ɗauki Yaqub ne in ɗauki mai Isu. To sai tunda annabin Allah ne, gashi har makanta ta same shi baya gani, amma ya san kafin makanta ta same shi Isu ɗin nan yana watan yana zuwa farauta, farauta yake, kuma tufafinsa na gashi ne, watan na dabban da ya kashe ya yi ainihin tufafi da shi, so in ka taɓa za ka iya ji. To saboda son da yake masa, ranar sai ya ce masa yana kwaɗayin nama, ina so ka je ka farauto man nama a yau, yau nama nake so in ci, ka farauto man nama ka kawo man in ci, zan ma addu'a special, Allah ya albarkaci zuriyarka. To ka san lokaci mafi yawa 'ya'yan da aka fi so kuma ba suka biyayya ba, za a gansu su ana son su amma ba su da da'a kamar waɗanda ake nuna ba a ƙauna ɗin. Shi ya Isu maimakon ya bi umarnin babansa, yinin da aka ba da umarnin bai kawo ba, mahaifiyar ta ji labari, ta ji abin da shi ya isa ke gaya ma Isu, sai ta ce wa Annabi Yaƙub, kaga babanka zai wa ɗan uwanka addu'a, ka maza ka riga shi, nama yake so, cikin dabbobin ka je ka yanka ka kawo masa, ka kwashe addu'a tunda baya gani. Shikenan ya je kuwa cikin dabbobinsa ya yanka ɗaya daga cikin dabbobinsa, ya gasa naman ya kawo. Da zai kawo sai ta ce to tsaya, ka san halin makafin nan, bari in ɗauko ma rigar Isu ka saka. Sai ta ɗauko mai rigar Isu wannan mai gashi, sai ta kawo, sai ta bashi. Yana zuwa ya kawo ya sallama, ya ce baba ga naman da kace in kawo maka. Sai ce aya nake jin murya kamar ta Yaƙub? Ya ce a'a, ni dai ne Isu. Sai ya tattaɓa shi haka, sai ya ji gashi a jikinsa, ya ce eh. Sai ya karɓi naman ya dinga zuba masa addu'a. Sai bayan ya tafi, sai kuma ga Isu ya zo. Isu ya zo ya ce ga shi ga naman baba. Ya ce ba ɗazun nan ka kawo nama ba? Ya ce a'a, ba ni ba ne. Ya ce a'a, kai ne, ka ji ai ɗazun nan ma gama nama. Sai ya gane lalle an kulla mai makirci. Daga nan kuma sai hasada ta shiga tsakaninsu. Ya ce tun da Annabi Yaƙub ya je ya kwashe wannan albarka, shi kuma sai ya ga bayansa. Yanzu duk albarkar da ake nema na ya samu zuriya mai albarka da rayuwa mai kyau, duk ya kwashe addu'ar ta mahaifinsa. Sai ya sa shi a gaba cewa lalle sai ya kawar da shi a doron ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sa mahaifiyar Yaƙub sai ta ce masa kaga, tun da har ɗan uwan nan naka ya sa ka gaba, ka bar garin nan, ka je Faddal Arab a cikin Iraq, akwai kawunka, watan yayanta kenan shi ko kuma ƙaninta, ƙanin mahaifiyar Annabi Yaƙub da wa da Isu. Ya ce ka je can ka kwashi dabbobinka ka koma can ka zauna ka yi ta kiwo, ka zauna a wajen sai ɗan uwanka ya manta ya huce sannan ka dawo. Ya ce to, domin shi mutum ne mai bin umarni. Ya ce to, ta ce kuma in ka tafi ka ce wa ƙanina yana da 'yan mata guda biyu, ya baka auren ɗaya inji ne. Annabi Yaqub ya sulale ya tafiyarsa da dabbobinsa. Isu ya yi ta nemansa, ya yi ta nemansa, bai gan shi ba. Shi kuma ya riga ya tafi. Da ya isa Faddan Aram a Iraq ɗin nan, ya tarar da kawunsa, ana ce shi Laban. Ya ce masa daga ina haka? Ya ce kaji kaji halin da nake ci, kuma ga saƙon mahaifiyata zuwa gari. Ka ce babu damuwa, ka zauna. Kuma shi ne sarkin Faddam ɗin. Da haka Annabi Yaqub ya zauna a wajensa, ga kuma saƙo daga mahaifiyarsa a bashi auren ɗaya daga cikin 'ya'yan nan guda biyu. Ɗaya ana ce da Laya, ɗaya ana ce da ita Rahil. To shi Annabi Yaqub, ka san tunda akwai kunya, Ƙanwa yake so don tafi kyau. To shi kuma makawun nasa sai ya ce, to in dai har kana so ka auren nan, sadakin da za ka biya shine zan haɗa da dabbobinka da nawa ka yi kiwo shekara 7. Ya ce ya yarda zai yi kiwo shekara 7 akan auren da za a bashi na 'yar ɗaya daga cikin 'ya'yan. To da aka tashi ɗaura aure, tun da shi dai kawo ce aka cikin 'ya'yan nan guda biyu, ai ba a bashi zaɓi ba. Da haka sai ya tashi sai ya ɗauki 'yar, sai ya ɗaura mata aure da Yaƙub. Annabi Yaƙub bai san da ita aka ɗaura aure ba sai da aka tare. Yana zuwa sai ya tarar da yayar, sai je samu kawo, ce kawo, ai ni ba ita nake so ba. Ya ce to ai baka gaya man ba, ni kai ka ce an ce in auren ma da ya ɗata ɗaya, na ga kuma ita ce babba, ya kamata in fara da ita kafin ƙarama. Ya ce to ni kuma ƙarama nake so. Sai ce to su a shari'a suna ba a hana ba. Sai ce to in kana son ƙarama ka ƙara shekara 7 kuma a arama ita. Ya ce ya yadda. Yanzu ya aure 'ya'yan 'yan uwa mata, uwa ɗaya uba ɗaya, domin a shari'ar su ba a haramta ba. Mu kuma a shari'ar mu an haramta. An haramta ka aure wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salam. Kar ku aure ƴaƴan watan ƴan uwa mata guda biyu da suke ƴan uwantaka da juna, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, sai dai abin da aka yi baya Allah ya yafe. Ya ƙara shekara 7, sun zama 15 kenan. Aka ɗaura mai Rahil. Lokacin da za a kai ita Laya ɗakin miji, to ai akwai buƙatar, tunda yana da bayi, sai ya zaɓa mata house girl, housemaid, wadda za ta je ta taimaka mata aiki. Wannan housemaid da aka baiwa ita Laya ana ce da ita Zulfa. Ita kuma ɗayan, watan Rahil, sai aka ba ta house girl ake kira Balha, duk a cikin bayin da yake da su. Kaga yanzu waccan da mai mata aiki, wannan ma da mai mata aiki. Aka zo aka zauna. To shikenan, yanzu sai haifuwa, yayar ta fara haifuwa. Aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Yaƙub fa bai ji daɗi ba, don shi wadda yake so ta haifun ba ta haihuwa, wadda ya fi so kuma ba ta haihu ba. Ya zo ya ce me yake faruwa? To ban sani ba, wannan ikon Allah ne. Aka yi ɗa na huɗu, ita har yanzu ko ciki babu. Sai ta ce to abin da za a yi, tunda dai haka ne, bari in baka house girl ina ka aure ta, ko Allah zai samu ɗa ta wannan ɓangaren. Sai ba ta ba shi house girl ɗinta Balha. Da ta ba shi, sai kuwa house girl ta haifu. Ta ita ma waccan sai abin kuma ya dame ta, ta ce ita ma ga nata house girl ɗin. Ya ce ku kawo, duk zan ci banza. Da haka yanzu mata huɗu kenan, ga biyu uwa ɗaya uba ɗaya, ga kumbarori housemate, sun zama mai, sun zama mata a yanzu, concubines. To waccan ta haifu, wannan ta haifu. Sai aka waye gari Balha ta haifi 'ya'ya guda biyu, ita baiwa ko housemate ta Laya, ita yayar, ita kuma Laya tana 'ya'ya bakwai. Wannan kuma wadda Rahil ta bayar, ita kuma ta haifi ɗa ɗaya. To yanzu kaga ita ta rage. Aka yi ta delay. Can kuma cikin ikon Allah, Annabi Yakub ya tashi ya ta addu'a, ya ta addu'a, sai ga cikin Annabi Yusuf. Da Allah wannan ɗa ba za a so shi ba kuwa, ko bai da kyau? Eh, abun jira ya samu fa. Shekarar shekaru ana jira, gashi ya zo. To kuma sai aka samu mu'ujizozi wajen haifuwarsa. Abubuwan da suke bautawa na wuta da sauransu, ran da aka ce matan nan ta shiga naƙuda, kawai sai wurin bautar gunki ya kama da wuta, ya kama da wuta. Annabi Yakub sai ya fahimci lalle wannan yaro yana tare da wani mu'ujiza ta musamman, sai ya ƙara sonsa. Ana haifuwarsa sai aka sauko da ruwa sama, aka yi ruwa. Dama mutane suna ta jiran ruwa ɗin, sai ga ruwa ya sauka dalilin haifuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To yanzu Yusuf ɗin nan, in ka haɗa waɗancan bakwai na wajen Laya, ga ainihin Zulfa tana da biyu, sun zama nawa? Tara.
Ga Balha tana da ɗaya, sun zama 10. Sai ga Annabi Yusuf shi kuma sun zama nawa? Sun zama 11. Ana nan Annabi Yusuf ya tashi, sai zama abun ƙauna a wajen mahaifinsa. Bayan shekara 2 zuwa 3 kuma sai ta sake samun ciki, wanda haifuwar na ciki ya zama sanadiyar rasuwar ita mahaifiyarsu Annabi Yusuf. Aka haifi ɗan, aka samu Bunyamin. An gane asalin kalman Binyaman ne, watan Binyamin, watan ɗan dama kenan. To yanzu ba fa wancan Binyamin na Netanyahu wannan mugu ba, eh sunan ne kam, amma shi wannan mugu ne. To yanzu wajen haifuwar Bunyaminu sai Rahil ta rasu. To yanzu kuma sai tausayi ya kama ita wannan yayar tata. Yanzu zancen kishi babu, yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Gashi dai an kai ƙarshen tika-tika da tik ta haifun, sannan kuma yanzu wajen haifuwa na biyu ta zo ta rasu. Abun ya dame ta, dole ta tattaro 'ya'yan nan guda biyu ta kawo su ɗakinta, ita ce za ta rene su. To amma Annabi Yaqub kuma again sai so soyayya kuma ta ƙara samunsa. Saboda me? Na farko ga son da yake uwar yaran nan, musamman Annabi Yusuf. Na biyu ga mu'jiza da ya gani lokacin haifuwarsa. Na uku ga irin kyawun da Allah ya zuba masa. Na huɗu ga mahaifinsa ta rasu. Sai aka waye gari hankalinsa gaba ɗaya karkata zuwa ga Yusuf. Tare suke cin abinci, tare suke kwana, tare suke fita, duk inda zai sa kafa baya rabuwa da Yusuf. To sai abu ya fara damun waɗannan mutanen, su ‘yan uwan nasa, ‘ya'ya ga ita Zulfa da Balha da ainihin ita Laya. Sai abun ya fara damunsu cewa mahaifinsu lalle ya fi son Yusuf. Wannan sai ya fara damunsu a cikin zuciya, hasada ta fara kama su. To shine Allah ya saukar da wannan sura don ya gaya mana tiriyan tiriyan tun daga labarin yadda ya fara faruwa har zuwa ainihin zuwa ƙarshe inda Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam zai rasu. Wannan shine labarin da Yahuda suke tambaya. To shine a wannan sura ce Alif Lam Ra, Allahu alam bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san ma'ana waɗannan haruffa guda uku. Akwai irin su mun karanto a cikin suratul Hud, akwai a cikin suratul Yunus, ga ɗaya a nan, ga kuma ɗaya a cikin suratul Hijri, ga kuma ɗaya a cikin suratul Ibrahim. Guda biyar kenan. Tilka ayatul kitabi, tilka waɗancan ayoyi. Kaga ismul ishara ne lil ba'id, domin akwai asma'ul ishara na kusa, akwai na nesa. In ka ce haza, abun da yake kusa kenan. In ka ce zalika, abun da yake nesa kenan. In ka ce tilka, abubuwan can da ke nesa. Ina fata an fahimta. To amma gashi Qur'ani ake ma, amma sai Allah ce tilka ayatul kitabi, waɗancan ayoyi ne na littafi. Malamai suka ce ma'anarsa shine ana so a girmama Qur'ani don a jawo hankalinka, gashi can fa ka tsaya ka kalle shi da kyau. Ina fata an fahimta. Yace tilka ayatul kitabil mubin, waɗancan abin da za a karanta a wannan sura ayoyi ne na littafi da yake tattare da bayani. Bayyanannen littafi shine Alqur'ani, domin babu wani littafi da yake da bayani kamar Alqur'ani. Sai ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lalle mu muka saukar da wannan Alqur'ani. In an ce qur'anun ana nufin abun karantawa. Mu muka saukar da wannan abun karantawa arabiyyan, da harshen Larabci. Kowane annabi an aike shi da harshen gidansu, da harshen al'ummarsa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Babu wani manzo da muka aika fa face mun aika da harshen mutanensa don ya iya musu bayani. Yanzu wannan bayanin da nake yi, inda da Chinanci nake, za ku fahimta? Yanzu ina ce cun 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 cun, me nace? Ku fassara mun. Amma ni na san me nace ai. China, Allah ya muku albarka. To kaga kenan yanzu harshe Kowane annabi akan aike shi da harshen mutanensa don ya iya communicating da su. To kai Balarabe ne, da haka mun aiko ka, duk da mun aiko ka zuwa ga duniya da littafi wanda ya fi kowane littafi daraja, kuma all encompassing testament. Don haka ba zai yi mu aiko ka mu ce ka yi magana da kowane harshe ba, shine littafin ƙarshe. Saboda Larabci shine harshen da ya fi kowane daraja, mun zaɓe shi da kai. To kowa ya je koyi Larabci don ya zo ya yi wannan addini. Ƙur'ani duk abu da ya ɗamfara da shi sai ya samu ɗaukaka. Mala'ika Jibril da ya saukar da Alƙur'ani ya samu daraja ne dalilin Alƙur'ani. Ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ruhi amintacce shi ya saukar da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Jibril, me yasa Allah ya kira ni rahama? Ya ce ya Rasulullah, ni ban taɓa sanin amintacce nake a wajen Allah ba sai bayan aiko ka. Dalilin Alƙur'ani Allah ya kira ruhul amin. Makka da aka saukar da Alƙur'anin a cikinta ta fi kowane gari daraja dalilin Alƙur'ani. Watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shine mai shahar Ramadan, ya fi kowane wata daraja. Daren da aka saukar da Alƙur'ani shine Lailatul Qadri, khairu min alf shahr. Wanda aka saukar da Alƙur'ani shine Muhammadur Rasulullah, ya fi kowa daraja a duniya. Ba haka ba? Kai yanzu dukkan malaman nan kaf albarka me ake ce? Alƙur'ani. Duk albarka Alƙur'ani muke ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam man utiya alqur'ana wara'a anna ahadan utiya min ad-dunya afdal mimma utiya faqad saghara al-azim wa azama as-saghira. Duk mutumin da Allah ya bashi Alqur'ani yake ganin akwai wanda aka ba wata falala da tafi tashi, ko dukiya ko mulki ko kyau ko wani abu, Annabi ce to wannan mutum ya kaskantar da abu mai daraja shine Alqur'ani, kuma ya girma abu mai kaskantacce ita ce duniya. Ba wanda zai rabu da Alqur'ani sai ya samu ɗaukaka. Wallahi duk wanda kake sake neman ɗaukaka, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Duk wanda yake neman buwaya da ɗaukaka tana hannun Allah, ya neme ta wajen Alƙur'ani. Ka kalazinci karatun Alƙur'ani ka gani yadda za ka samu ɗaukaka. Yanzu Sudais me ya ɗaukaka shi? Ko kun san akwai mutane da yawa ba san sarkin Makka ba? Wani in ka tambaye sai ce Sudais ne sarkin Makka, saboda ya fi kowa farin jini. Ai lokacin King Abdullah an tashi cire shi, amma suka hango cire shi ba zai yi ba, saboda ɗaukakan da Allah ya masa dalilin Alƙur'ani. Dalilin Alƙur'ani. Su shi yasa wannan Alƙur'anin Ƙur'ani ne mai daraja. Yace inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mu muka saukar da wannan Alƙur'ani da harshen Larabci, la'allakum ta'qilun, ko kun hankalta ku zo ku be shi. Sai ya ce me?
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
To yanzu sun da sun nemi a ba su labari, sai Allah ce nahnu, mu ɗin nan inji Allah. Wannan ana kiranta nunul azam, nunul azama, wata nunun da ke nuna buwaya da girma da ɗaukaka. Allah yana shi kaɗai ne, amma ce mu saboda ya nuna girmansa. Shi yasa ganin manyan nan su ma suke ɗan ƙoƙarin wai kwaikwayo da Ubangiji, ce mun yi kaza, kai da wato kai da wa kuka yi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ƙara ma wanda ce gwamnatin mu ta yi kaza, ko kuma ni da ministocinmu mun yi kaza, amma kai kaɗai kake magana ka ce kun yi wannan, ka hau kujeran Allah. Ba mai wannan nuna azuma kamar Ubangiji, don shi ɗin shi ne mai yi. Shi yasa ce nahnu, mu ɗin nan, naqussu alaika, lalle muna labarta maka ahsanal Qasas, mafi kyawun labari, mafi tsadar labari, mafi gaskiyar labari. In kana neman sa ka zo wajen mu, inji Allah. Za haka za mu gaya maka shi bima auhaina ilaika hadha alquran, na abun da muka yi wahayin wannan Alqur'ani zuwa gare ka ya Rasulullah. Wa in kunta min qablihi, duk da yake ka kasance gabanin saukar Alqur'ani, lamin alghafilin, kana cikin wanda suka rabkananu ba san da ayoyin Alqur'ani ba, kana cikin wanda ba su da wannan labarin, ko an tambaye ka ba za ka iya bayar da shi ba. Amma yanzu gashi dalilin saukar da Alqur'ani ka iya ba da labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Sai ya ce me?
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To yanzu wannan aya da za mu karanta, ɗaya daga cikin darasi cikin wannan sura, za mu ga cewa Ubangiji yana ba mu labari ne kamar in series, episode 1, 2, 3, haka za a tafi. Don haka yanzu ana son a ɗauki hankalin mutane kamar muna kallon television ne, kamar muna kallon wani episode ne after episode, series ne ga sunan zai zo. Za a fara da series da watan episode na farko shine zancen Annabi Yakub da ɗansa Annabi Yusuf. Mun ji cewa ya fi ƙaunarsa, kullum suna tare, kuma ‘yan uwan abun na damunsu cewa an fifita Annabi Yusuf a kansu. To sai kuma ga wani abu da ya faru. Abun da zai karanta mana shine cikin darasin da za mu koya shine koyaushe ka jawo, inda yaro ƙarami, ka jawo shi kusa da kai. ‘Ya'yanka ka jawo su kusa da kai, ta hanyar ne za ka san halin da suke ciki. In baka jawo su ba, shaidan zai ja su. Sun zo daga makaranta, "Mama, an yi kaza," ka don neman shiru. A'a, ka saurare shi, kila akwai wani abun da za ka amfana da shi. In abun gyara ne, a gyara tun da wuri. Yanzu Annabi Yusuf mafarki ya yi yana ƙarami, an ce shekara 9, wasu ka ce ma bai kai 9 ba, shekara 7. Shekara 7 gashi ya yi mafarki. To da ya yi mafarkin, sai ya zo yana son ya gaya wa babansa mafarkin nan. Shine episode na farko. So mu ɗauka gashi nan ya zo a matsayinsa na yaro, ya samu babansa. Shine Allah yake gaya mana a cikin wannan aya, ya ce id, ai ka ambata, wadhkur, ka ambata ya Rasulullah, id, lokacin da, an gane, id qala Yusuf li abihi, lokacin da Yusuf yake cewa babansa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, ya ce ya abati, ya kai babana. Kaga wannan yana daga cikin abun da ya kamata mu koya na ladabi. Bai kamata ka kira babanka da sunansa ba, bai kamata ka kira mamanka da sunanta ba. Akwai girmamawa, ko ka ce mata umma, ko ka ce mama, ko ka ce kaka, ko ka ce baba, ko ka ce baffa, ko ka ce uncle. Amma haka gatsa gatsa ka ce Tanko, a bai yi ba, wallahi bai yi ba. Wannan ba ladabi ba ne. Kuma koya wa 'ya'yanmu haka, ya kasance akwai nicknames da za mu dinga amfani da shi wajen girmama ainihin iyayenmu. Kaga ce ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni fa na yi mafarki baba, a cikin mafarkin nawa na ga taurari guda 11, washamsa, kuma na ga rana, wal qamara, kuma na ga wata. Su nawa kenan? 13. Ra'aitum lisajidin, kuma na gansu duk sun faɗi suna man sujuda. Annabi Yakub ya ga wannan mafarki, lalle babban al'amari ne. Yusuf ɗin nan babban mutum ne, ya san me ake nufi. Waɗannan taurarin guda 11 da ya gani, ‘yan uwansa ɗin nan ne 11. Allah zai ɗaukaka shi, ya masa ɗaukakar da nan gaba sai sun zo sun gaishe shi. Ba su kaɗai ba, har ni mahaifinsa da mahaifiyarsa duk sai mun gaishe shi. Wannan alama ce, mafarki na nuna Allah zai ɗaukaka Annabi Yusuf. To yanzu ‘yan uwan nan da ke hasadarsa, yanzu in suka ji wannan labari yaya? Dama suna baƙin ciki, suna damuwa cewa Annabi Yakub ya fi son ɗan uwansu, ballantana su ji an ce cewa zai zama babba gare su, zai zama shugabansu. Kaga abin zai ƙara mai, zai ƙara wazni. Shi yasa sai Annabi Yakub cikin hikima sai ya ce wa ɗansa Annabi Yusuf, ya ce masa me?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Qala ya bunayya, sai ce ya kai ɗana ƙarami. Wannan watan akwai a shi ake kira tasgir, watan abu ka ainihin ka tausaya masa ko ka dawo da shi ƙasa don nuna ƙauna gare shi, shi ake kira tasgir. Kamar masjidun, in ƙarami ne sai a ce musaijid. An gane? To yanzu maimakon ya ce ya ibni, ya kai ɗana, a'a, ya bunayya, Ya kai ƙaramin ɗana abun sauna. Kaga ya ƙara jawo shi a jikinsa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, wannan mafarki naka, la taqsu ru'yaka ala ikhwatik, kar ka kuskura ka ba da labari wannan mafarki naka ga 'yan uwan nan naka, kar ka gaya wa kowa, domin idan suka ji fa yakidu laka kaida, za su kulla ma makirci. Dama biri yayi ban yayi gata gaban zaballantan an ce awakin sarakunsa sun bata, ai kaga akwai hawa itace. To yanzu danda suna bakin ciki, ballanta kuma an ce ga yayi mafarki zai zama shugaba a gare su. Shi ya ce la taqsuru ru'yaka ala ikhwati, kar ka kuskur ka ba da labarin wannan mafarki na ga ƴan uwanka. Fa yakidu laka kaida, za su kulla mamakirci na su halaka ka. Ka sani inna shaytana lil insani aduwwun mubin, kiyayya da gaba aikin shaydan ne, kuma lalle shaydan game da dan adam babban maki ne, bayyanannen maki ne. Sai ya ce mai
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
To yanzu tun da Annabi Yusuf ƙaramin yaron ɗan shekara 7, saboda hikima na Annabi Yakub bai ce masa ga fassaran abun da ke ciki ba. Ai abun da ake nufi ni ɗin nan da mahaifiyarka da kaza da kaza za ka zama sarki, za mu zo mu gaishe ka, mu durƙusa mu kwanta masu juda. Bai gaya masa ba, saboda me? Yaro ne. Shi ya saka cikin abun da muke da driving and analysis shine ba komai za ka gaya wa yaro ba. Akwai abubuwan da sai ka ɗan kauce ka masa wayo, don yanzu ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya ɗaukar wannan abun ba. Sai ya ce masa wa kadhalika yajtabika, yadda ka yi mafarkin nan haka dai Allah zai zaɓe ka. Kaga ai bai ce za ka zama sarki ba ko wani abu. Wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka dai Allah zai, Ubangijinka zai zaɓe ka. Sai kuma ya ƙara masa da wanda ya karkata da ya ce wa yu'allimuka min ta'wil al-hadith, kuma zai karantar da kai, zai sanar da kai fassarar mafarkai. To kaga yanzu sai ya ɗauka yanzu mafarkin da ya ɗin nan ma'anarsa zai dinga fassara mafarkai. Kaga babu zancen mulki kenan. Ballantana ya je ya ga ƴan uwansu shiga cikin wani hasada. Sai ce wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma Allah zai sanar da kai yanda ake fassara mafarki. Anan fassara mafarki abu ne wanda yake baiwa ce Allah yake wa mutane, ba kuma kasancewa sai wane da wane, a'a, ba kowa ne zai fassara mafarki ba, domin rikicin mafarki yana da yawa. Ni da Ali mun iya mafarki iri ɗaya zama fassaran daban-daban ne. Mafarkin da aka yi shi da dare, in an irinsa da rana, fassarar zai iya zama daban-daban. Mafarkin da aka yi ana ruwa da wanda aka yi ba a ruwa zai iya zama daban-daban ko da iri ɗaya ne. Mafarkin da aka yi tsakiyar rana zai iya kasancewa daban da an kai lokacin hantsi ko da iri ɗaya ne. Shi yasa fassarar mafarki Allah yakan zaɓi waɗansu mutane ya ba su wannan ilimi, ilhami ne. To idan har mutum ya ce zai shishigi da yawa, to zai iya hawan kujerar Allah ya zana ba ne da gaibu, domin kamar bayyanar da abun da zai faru ne. To kuma Allah yakan inspiration, ya yi ilhamin abu zuwa ga mutane gwargwadon hali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa in aka yi sallar asuba yakan zo ya ce wa sahabbai, waye mafarki jiya in fassara masa. Sai wannan ya zo ya ce ya mafarki, annabi ya mai fassararsa. Kuma ba kowane mafarki ne za ka yi ka nemi fassararsa ba, tunda annabi ya baka formula. Ya ce in ka yi mafarki mai kyau, to ka tashi ka yi addu'a ka ce Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Kar ka gaya wa kowa sai wanda ka san lalle masoyinka ne. In ba haka ba, in kai mafarkin ka sai mota ka gaya mai hasadar ka, wallahi shi kenan sai ka koma jaki. Hasada tana tasiri ga komai, sai dai in kana da makaman ƙare dangi da ke maganin hasadar. Amma hasada ba dole sai ya furta ba, in ya faɗa, in ya ƙudurta a zuciyarsa wannan abu da ya yi baƙin ciki kuma sai ka rasa shi. Idan kuma ka yi mafarkin mummuna mara kyau, annabi ce da ka tashi sai ka yi ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa Gefen hagunka sau uku. Ya ce kuma ka canza wurin kwance, in kana dama ka koma hagu, in kana hagu gefen hagu ka koma dama. Wannan abin da annabi ya baka kenan. Sannan kuma in ka je sallah, inda hali ka ce, ya Ubangiji, ina roƙonka abun sharrin da ke cikin wannan mafarki, Allah ka tsare ni, ka musanya mashi zuwa alkhairi, sai ka tsira. Amma idan ka matsa kana son sai an fassara maka, ta yi a fassara maka ka ji ba daɗi kuma ka samu tashin hankali. Za a kama wannan kissar irin wannan a cikin Suratu Yusuf. Don haka fassarar mafarki baiwa ce Allah yake yin ta. Sayyidina Abubakar ne Siddiq yana cikin wanda Allah ya musu ilhami na fassarar mafarki. Haka Sayyidina Umar shi ma yana daga cikinsu. A cikin ainihin watan magabata akwai Ibn Sirin, har littafi ya yi musamman na fassarar mafarki. To amma a sani cewa littafin da aka rubuta shi ya fassara ne na irin abun da aka yi a zamaninsa. Sai dai akwai mafarkai wanda in ka yi su kam tabbas alheri ne. Duk wanda ya mafarkin Ka'aba alheri ne. Duk wanda ya mafarki yana sallah alheri ne. Duk wanda ya mafarki yana alwala alheri ne. Duk wanda ya mafarki a masallaci alheri ne. Wanda ya mafarki yana karatun Alkur'ani shi ma zai iya kasancewa alheri, amma surorin sukan bambanta. Akwai suran da in kai mafarki kana karanta ta, to gargaɗi ake maka, gargaɗi ake maka. Akwai suran da in kai mafarkin kana karanta ta, to bushara ake baka. So duka waɗannan suna nan a cikin littafin Sirin, ya riga ya tattaro, amma ka sani cewa wannan fassara da aka yi ta zamaninsa ce da irin mutanen da ya fassarawa, sai kuma ijtihadi nasa. Akwai mafarkai littafi da aka shi kansa ya ruwaito irin mafarkai da Sayyidina Abubakar ya fassara, tun da su Allah ya ba su, sai ya tsakalo daga cikinsu ya saka a cikin littafinsa. Don Sayyidina Abubakar kam bayan Annabi alaihi salatu wasallam ba wanda ya kai shi ilimin fassara mafarki. Mafarki iri uku ne. Akwai ru'ya saliha, watan kyakkyawan mafarki. Ka yi mafarki ka yi kuɗi, ka yi mafarkin ka yi mulki, ka yi mafarkin kana cin daɗi, ka yi mafarki kana sallah, duk wannan masu kyau ne. Amma akwai arru'ya sayyi'a, akwai mummunan mafarki, alfazi'a. Ka yi mafarkin kura ta biyo ka za ta cinye ka, ka yi mafarkin zaki na bin ka, ka yi mafarkin ana dukan ka, wani lokaci kuma ka tashi har kuka kake yi. Akwai wanda in ya tashi ma har bulalansa ya gani a jikinsa. Ta wannan ana kiransa mugun mafarki. Sannan akwai arru'ya adiya, akwai mafarki na abun da ya dami mutum. Yanzu idan misali kina son mutum tsananin so, kai sai ki fara mafarkinsa, sweetie, kai ta mafarki kana faɗa. In mota ce ka ji vum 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 kana ta wani abin nan, duk wannan abun da ya dame ka kenan. So da yawan lokuta in abu yana damun ka kan yi mafarkinsa. To amma waɗannan guda biyu, a ru'ya saliha daga wajen Allah ne, sayyi'a daga wajen shaiɗan ne. Kuma za mu ji shi ma an kawo irinsa a cikin Suratu Yusuf. Sayyidina Abubakar ne Siddiq, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ta zo ta ce masa, ya baba, ni na yi mafarki, ina son ka fassara min. Ya ce, me kika yi mafarki? Ta ce ta yi mafarkin watanni, wata, moon, a abin nan ko shi ne haka yake ko? Ko taurari ne? To stars ko? To taurari a watanni ta faɗa, wata ta faɗa, crescent. Ta ce ta yi mafarki watanni crescent guda uku sun faɗo ɗakinta. Tama Sayyidina Abubakar da yake na da hikima, kila in ya gaya mata hankalinta zai tashi. Sai ce, to shikenan, zan gaya maki daga baya. Shikenan ana nan ana nan, tafiya tafiya, sai Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu kuma a ɗakinta. Aka zo ana ta cewa ina za a rufe Annabi alaihi salatu. Wasu ka ce a kai shi Baqiya, wasu ka ce a samu gefen gidansa, wasu ka ce a'a. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, a'a, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane annabi kabarinsa ko Allah ya sa wurin da ya mutu nan ake rufe shi. To tunda ko ɗakin na na Aisha ya rasu, sai aka rufe shi a wajen. Kabarinsa yana ciki har yanzu. Ana gamawa ya zo zai mata ta'aziyya, ce, to ga watan ki ɗaya nan da kika gani cikin watannin da gani masu haske sun faɗo ɗakin ki, ga ɗaya nan. Bayan shekara 2 shi ma sai ya rasu. Kafin ya rasu sai ce a gaya wa Aisha yana so da Allah in ya rasu Za a kawo shi kusa da abokinsa masoyin Sayyidina Rasulullah a ɗakinta, za ta ƙi? Ya ce mata kuma ni ne wata na biyu. To yanzu ita fatanta a ce ita ce watan na uku. Ta yi ta addu'a ita ma ta mutu don gata ga babanta ga mijinta. Unfortunately, ko in ce fortunately for Umar, sai ya zo ce yana roƙon alfarma don Allah Aisha ta taimaka masa yadda ta taimaka wa babanta, shi ma in ya mutu a haɗa shi da abokan nan nasa guda biyu. Ta ce to ya zan yi, ina kwaɗayin abinka, amma tun da Umar ya roƙa ba yadda za in hana shi. Sai gashi kuwa aka zo aka sauke Sayyidina Umar, yana rasuwa dama ya bar wasiya a rufe shi inda abokansa. Da haka yanzu su ne muke zuwa muna musallama, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Ababakar ne Siddiq, assalamu alaika ya Umar ibn Khattab. Wannan fassara ta tabbata. So a shahid shine ba kowane mafarki ba ne za a fassara, ba kowane mutum ne zai yi ma fassara mafarki ya zo daidai ba. Riko da abin da annabi ya ce shi ya fi kyau. Babu laifi in ana kyautata zaton mutum a ce mun yi mafarki, na yi mafarki, kila Allah zai sa iya fassarawa daidai. Allahu ala wa alam. To shine yake cewa, yake ce inni ra'aytu ahad ashara kawkaban, ni na ga taurari guda 10 sha, okay, ya ce wa kadhalika yashtabika rabbuka, haka dai ubangijin kai zaɓe ka. An gane? Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma zai sanar da kai fassarar mafarkai. Zaka zo nan gaba ka dinga fassarawa mutane mafarkansu. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika ni'imarsa akan ka. Ni'ima a nan shine annabta, amma kaga bai ce Allah zai sa ka annabi ba tunda yaro ne. Sai ce wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika ni'imarsa akan ka kama atammaha, kamar yadda ya cika wannan ni'ima ala watan ni'matu alayka wa ala ali Yaqub. Allah zai cika ni'imarsa akan ka da kuma iyalan gidan Yaqub, kama atammaha, kamar yadda Allah ya cika wannan ni'ima ta annabta ala abawayka min qabl, akan iyayenka guda biyu gabanin wannan lokaci, su ne Ibrahim da Ishaq, kakanka Ibrahim da kuma babana Ishaq, duk annabawa ne. Inna rabbaka alimun, haƙiƙa Ubangijinka masani ne, ya san me ya dace, hakimin ko mai hikima. Sai ya ce me?
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To yanzu wancan episode ya ƙare, za mu shiga second episode na wannan series ɗin. Yanzu second episode za a shiga, sai Allah ya abin da ake kira i'tirad. Ana cikin magana, maimakon a ci gaba sai Allah ya shigo da magana ce laqad kana fi Yusufa ikhwatihi, lalle haƙiƙa a cikin labarin Annabi Yusuf da ƴan uwansa ayatu, lalle akwai abubuwan lura lissa'ilina ga waɗannan da suke tambayar ka labarin nan, wanda suke neman ka ba su labari, lalle akwai abubuwan lura masu yawa a cikin kissar Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Sai aka ci ga second episode, sai ya ce me?
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
To wancan episode ya ƙare, Annabi Yaqub ya sallami ɗaransa, ya gama fassara masa, an zauna an ci abinci, an ci gaba da harkoki. To amma ku sani yayin Annabi Yusuf sun manya ne ai, waɗansu ma sun yi aure, amma duk hidima yanzu Annabi Yaqub shi suke yi, su suke zuwa su yi kiwo, su suke iba ruwa, su suke itace, su suke kawo abinci, suke komai. To amma abun nan na girmama Yusuf da son da Annabi Yusuf, Annabi Yaqub yake wa ɗansa Yusuf yana fada musu. To ranar sai suka je kiwo su 10, tunda ƙaninsa Annabi Bunyamin shi ma yana gida ƙarami ne, shi kuma yanzu Yusuf ɗin nan baya bari a tafi da shi. To ga su nan su 10 ɗauka, ga su nan muna kallon su, sun shiga daji, an bar dabbobi suna kiwo, sai suka haɗu waje ɗaya, za a yi mitin kenan. Cikin mitin ɗin sai suke tattaunawa. Sai Allah ce ka ambata idh qalu, lokacin da suke tattaunawa tsaka suna cewa la Yusufu akhuhu habbu ila abina minna. Wai kun lura kuwa, wai yanzu Yusuf da ɗan uwansa sun fi tsananin soyuwa zuwa ga mahaifinsa, mahaifinmu bisa fiye da mu. Ku kalli yadda yake ƙaunarsu, baya ko bari an inch su rabu, kullum yana tare da su. Sun manta fa mahaifiyarsu ta rasu. To in bai yi tausayinsu ba za a yi tausayi. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, lalle Yusuf Da ɗan uwansa sun fi soyuwa zuwa ga mahaifin fiye da mu. Wa nahnu usbatun, bayan ga mu jama'a ne masu ƙarfi, domin an ce jama'a watan ba a kiran ku usba sai in ya kasance jama'a masu iya tsayuwa da kansu kenan, kamar defense council. Wa nahnu usba, bayan ga mu jama'a dangi. Kai, inna abana lafi dalalin mubin, lalle mahaifinmu yana cikin bata bayyananna. Anan bata ba ana nufin bata ta ainihin shaidan ba, a yana cikin watan kamar rashin adalci. Ya za a yi a fifita 'ya'yan nan akan mu? Wannan ai bata ne, wannan rashin adalci ne. Bayan mu muke komai a gidan nan, maimakon a nuna mana ƙauna, a'a, shi da yake ci makwanci sai da mu kawo, amma an fi son sa da mu. To me suka ce?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To yanzu ga sunan suna meeting, an gabatar da agenda. Menene agenda meeting din? Shine Annabi Yusuf ya fi soyuwa zuwa ga mahaifinmu shi da ɗan uwansa fiye da mu. Yanzu menene shawara? Kowa ya kawo na shawara. Sai Allah ce qala, sai wanda daga cikin su ya ce uqtulu Yusuf. Ni kuna gani shawara ta shine mu kashe Yusuf ɗin nan. Kaji shedan kenan, kashe Yusuf. To yanzu in sun kashe shi, na baban zai sa kansa da irin son da yake wa ɗan sannan. Uqtulu Yusufa, ku kashe Yusufu. Sai wani ce a'a, a wadarhu ardan, ko kuma ni shawara ta ni kuma mu ɗauke shi mu jefa shi wata ƙasa, mu kai shi cikin ƙunƙurmin daji kawai can, ko da kura ta cin shi ko wani abu ko abin da ya kama da shi, mun dai rabu da ƙaya. Ya khulu lakum wajhu abikum, idan kun yi haka to yanzu hankalin babanku zai karkato zuwa gare ku. Watan su dai a ci an so su. Kun ga yanzu in dai bai ganin su, bai ganin Yusuf, ai dole ya so su. Su a tunanin su kenan, a tunanin su kenan. Ya khulu lakum wajhu abikum, sai ce wa takunu min ba'dihi qauman salihin. To yanzu ya za mu kashe? Ci a to ku kashe shi ba laifi ba ne. In kun gama shi kenan sai ku zama mutanen kirki bayan kun aikata. In mun ga sai mu tuba, mun yi kashin kai ko, to sai mu tuba. Mun je mun ci mun kai shi daji, kura ta shi ko wani abu ya ce shi, sai mu tuba. Shikenan Allah yana karɓar tuba. Ai wai dabara ake wa Allah. Wannan ita tuba irin ta mata. Sai ka ji sun ce Allah na tuba magana da zan faɗi. To waye ce ki faɗa? Tunda kin san ba daidai ba ne, me na tuban tun farko? Allah na tuba abin da zan faɗa. To kar ki faɗa tunda dai laifi ne. To shine wata kunu min ba'di qauman salihin. Sai ya ce me?
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To yanzu kun ji mabambantan ra'ayoyi na mutane daban-daban. Waɗansu sun ce a kashe shi, waɗansu suka ce a'a, mu je mu jefa shi daji kawai, mu kai shi inda ba zai iya dawowa gida ba, tunda dai yaro ne, in muka samu muka rabo shi da uban nan nashi dan I love you, mu ɗauke shi mu kai shi cikin ƙurƙumin daji inda ba zai iya dawo ban bar shi can dabbobi su gama da shi. Shine ra'ayi na nawa? Ra'ayi na biyu. To sai aka samu wani dan Amr bil Ma'ruf, shi kan sai ce a'a. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su, aka ce ana ce da shi Yahuza a cikin su, sai ya ce la taqtulu Yusuf, ni shawara ta kar ku kashe Yusuf, bai dace ba, dan uwanmu ne, ya za mu kashe shi kawai don dai mahaifinmu ya fi son shi? Ai abun da ya kamata, wa alquhu fi ghayabatil jubbi, mu jefa shi a cikin duhun rijiyar nan, domin a cikin daji akwai rijiya wadda nan ake ban ruwa, kuma tafiya nan suke iban ruwa. Malaman Larabci suka ce in an kira rijiya jubbi, ana nufin rijiyar da ba a ɗaure bakinta ba, an yi ta a cikin daji ba wanda ya damu da ita. Amma idan an ɗaure bakinta da itace aka yi siminti, ana kiranta albi'iru. Shi yasa shi Larabci yana da enough weight da zai fassara komai. To yanzu sai suka ce tunda akwai irin wannan rijiyoyi a cikin daji wanda an tona su don matafiya ko don masu kiwon dabbobi, mu je irin wannan rijiyar mai zurfi mu jefa shi a ciki. Kaga yanzu inda muka jefa shi, Yaltaqitu ba'd as-sayyara, sai mu samu waɗansu matafiya, caravans, sai su tsince shi. Kaga sai su tafi da shi, mun huta. Kaga wanzu shine mai imani a ciki, shine mai imani a ciki. Kaga ya hana a kashe shi, ya hana kuma a ɗauke shi a kai shi daji inda ba a san ina yake ba. Ya ce a jefa shi a cikin rijiya. An gane? Yaltaqitu ba'd as-sayyarati, sai a samu ɗaya daga cikin matafiya, 'yan caravans, 'yan kasuwa, su zo su tsince shi. An gane? Sai ce in kuntum fa'ilin, in dai har kun ce dole sai kun aikata abin da kuka yi niyya, to ni wannan ni shine shawarata, in ji Yahuza, ni shine shawarata. To yanzu sai aka ittifaki akan abi shawarar ta ƙarshe da aka kawo ɗin, a sa shi a rijiyar. To amma yanzu tax ɗin da ke gabansu shine ya za a rabo Annabi Yaquba kuma da ɗan nan nasa, irin son da ƙauna da yake masa, ta wace dabara za su yi su rabo shi da ɗan har su zo da shi inda suke sa su a rijiya? Da su wani other case kuma shine sai Allah ya ba mu labari, ya ce mai:
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To yanzu season 2 ya kare. Mun ji season 1 mafarkinsa ya gaya wa babansa. Season 2 sun yi meeting akan su kashe dan uwansu, amma ga shawaran da aka yanke. Yanzu kuma sai season 3, ya za a yi kuma su zo su iya kwato shi daga hannun babansu? Sai aka dawo daga kiwo. Yanzu sai aka zo aka sami Annabi Yaqub yana zaune, ga Yusuf ga Binyaminu. Sai Yusuf na kai dan kane na zo, dan kane na, ana taune abin nan, kai ka ce da gaske. Kalu suka ce ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, wai me yasa ne baka amince mana akan Yusuf ba? Eh, shi gashi kanin mu, amma ka ki bari ya saba da mu, kullum yana tare da kai. Kaga wata rana baka nan, in ka mutu wa zai kula da shi baba? Ya kamata ya fara saba da mu, ka dinga barin sa muna tafiya tare da shi har ya saba da mu. Amma ya ka kullum jiddun yana ne, yana ne kamar super glue, kullum kuna tare, ka ƙi rabuwa da shi. Ka ɗan bar shi ya ɗan saba da mu baba. Shine malaka la ta'amanna ala Yusuf, me yasa ba za ka amince mana akan Yusuf? Wa inna lahu lanasihun, bayan mu ɗin nan mu mun kasance wallahi masu tausayin sa muke, muna ƙaunarsa, muna son sa, muna so ya saba da mu, mu ainihin samu wannan yan uwantaka ta jini ya kasance mun ɗora ta akai. Sai ya ce me?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Baba, ka amince ka ban mu da shi. Arsilhu ma'ana gadan, gobe ka aika shi tare da mu, ka bar shi mu tafi tare da shi wajen kiwo. Kaga shi ma sai ya fara koyon da ake kiwo, yarta ya je shi ma ya koyon da ake kiwo, wa yal'ab, kuma ya yi wasansa. Kaga tun da shi ƙarami ne, sai mu je shi mu san shi, mu bar shi yan wasa. Kuma kaga in ya rabu da environment, at least zai shiga wani sabon environment. Ka san daji akwai abubuwan sha'awa, za a ga tsuntsaye nan, ga namun daji, ga kaza. Sai Annabi Yusuf sai ya gani. Amma kullum yana cikin gida kamar kifin rijiya. Baba, ka amince mana mana. Wa inna lahu lahafizu, kuma hakika mu wallahi masu tsare shi muke, za mu kiyaye maka shi, ba mu bare komai ya taba shi. Kaji munafikai. Sai ya ce me?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Qala, sai Annabi Yaqub ya ce inni la yahzununi, hakika ne ba zai man daɗi ba, yana ɓata man rai a ce yau ban na wuni ba Yusuf, ba zan ji daɗi ba gaskiya. La yahzuni an tadhhabu bi, gaskiya raina zai ɓaci ku tafi da shi, a ce na wuni kuna wajen kiwo tun safe har magariba ban gan shi ba, gaskiya wannan ba zan ji daɗi ba. Wa akhafu an ya'kulahu dhi'b, kuma ni ina jin tsoro kar ku tafi kuma kura kirkeci ya cinye shi. Wa antum anhu ghafilun, ku je can kuna wasannin ku ba ku sani ba, tunda daji ne, kirkeci ya zo ya cinye man da ba ku sani ba. Me suka ce?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Suka ce haba baba, yanzu dai yawan nan namu karti na inna na inda muke ɗin nan mu 10, eh, kalle mu ba zaratan samari mutum 10, duk sai mu yi wasa a ce wai kura ta zo ce dan uwanmu. Haba haba baba, la in akalahu dhi'bu, Lalle har idan za a ce kerkeci ya zo ya cinye ɗan uwanmu Yusuf ɗin nan, wa nahnu usbatun, bayan ga mu jama'a da yawa, ga mu samari zarata, inna idan la khasirun. To ai ko ai hasara ƙarfin mu. Yi me amfani yawan mu baba? Duk yawan nan namu a ce mun tafi ɗan uwanmu an cinye shi, ai mun yi hasara. Sai ya ce me?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
Eh, na'am.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To yanzu dai episode number 3 yana kan karewa. Season 3 gashi nan sun riga sun gama magana da Annabi Yaqub kuma sun shawo kansa. Me suka gaya masa dai? Qur'ani ya haikayanto man ɗaya daga cikin abubuwan da suka faɗa, sun yi mai alƙawarin za su tsare shi. Sannan kuma ya yarda cewa su suna da yawa, ya za a kurkeci ya cinye? Kuma irin yadda suka yi maraice cewa suna son ɗan uwansu kaza da kaza da kaza, har suka shawo kan Annabi Yaqub. Ba da son ransa ba, haka da ya yarda. Annabi Yaqub za a je da Yusufinsa wajen kiwo. Aka shirya masa abincinsa na musamman na ɗan lele, aka sa masa a cikin kwantena aka tafi. Annabi Yaqub sai da ya raka su har wajen gari, har wajen gari, saboda tsananin soyayya. Yana riƙe da hannun ɗansa. Ya je ce to, Yahuza, da Allah ku kula da yaron nan. Har suka ɓata yana cewa a kula mai da yaronsa. To wanzu na episode ya ƙare. Season 4 gashi yanzu an je bakin rijiya. Suna zuwa kai ka ci abin arziki, an tafi da Annabi shi yana murna, yau ya rabu da baba ya shiga cikin danginsa. Yaro ƙarami yana ta murna, yau gashi zai je kiwo, zai je shiga new environment. Yana cikin murna kawai sai ji an tangaje shi, dan iska kai, wata kai ne dan masoyin baba ko yau ta kare maka wallahi. Wannan ya magaje shi can, wannan ya magaje shi can, suka kwashi abincin suka cinye. Aka zo kawai aka je bakin rijiya, kawai suka ce to a saka shi kamar yadda muka yi. Sun ɗauke shi za su tsunduma shi a ciki. Wannan dai Yahuzan ya ce a'a, in mun jefa shi ai zai iya karewa, ɗan uwanmu ne. Shi yasa kullum ka zan kana da positive side. Kar a zo meeting na cutarwa a ce kullum you are negatively together. A'a, yi ƙoƙari ka ba da shawara mai kyau. Malamai suka ce dalilin wannan abun Allah ya ɗauka zuriyar Yahuza, sun fi kowa arziki da sarauta duk cikin Banu Isra'il. Dalilin wannan abun da ya yi. In an je ka faɗi alkhairi ko da ba aikata ba kuwa. Can ya hana dai a kashe shi, ya hana a jefa shi daji, yanzu an yadda za a jefa shi rijiya shine mafi sauƙi, nan Annabi zai samu soft landing. To kuma an zo jefa rijiya, kuma rijiyar nan da zurfi, kuma jefa shi za a yi ya faɗa. Yahuza ya ce a'a, kai yaya kake mana haka? Ya ce a'a, ku bari mu sa shi a cikin guga. Sai aka ɗauke shi aka sa a cikin guga, yaro ƙarami. To in an tsunduma ai dole riƙe igiya. Haka aka riƙe, Yahuza yana riƙe da igiyan, igiyan ta kai rabi suka sake ta kuma, wai dai ya faɗa, ya maza ya riƙe. Ya saki igiyan a hankali har ta sauka. Wasu malamai suka ce mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam, a wata riwaya aka ce Annabi ya tambaye shi, an ce kana da, ya ce Allah ya ce allamahu shadidul quwa, kai kana da tsananin ƙarfi. Ya ce ƙwarai kuwa ya Rasulallah. Ya ce me yasa Allah ya kira ka mai tsananin ƙarfi ga kwarjini? Ya ce ya Rasulallah, mala'iku akwai mai fiffike ɗaya, biyu, akwai mai huɗu, akwai mai, amma ni Allah ya ni fiffike na 600. Fiffike 600, ka gudu ko Concorde, fiffike 600. Yanzu ko injin ko jirgi aka ce yana da injin guda biyar masu bashi wata, ai za a yi gudu. Ya ce to yanzu Jibril akwai sanda aka ƙure maleji? Ya ce ai sau uku. Sau uku ya ƙure maleji, yana Sidratul Muntaha a sama ta bakwai. Ya ce lokaci na farko shine lokacin da aka ainihin aka je jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Sun yi majauja za su jefa shi, Allah ce maza ka hana, ka je ka tare shi ka saukar da shi yadda ya kamata. Daga sama ta bakwai cikin kyafta ido ya iso. Shine Concord a cikin mala'iku.
Ya ce na biyu, jefa Annabi Yusuf da aka yi a rijiya. Ana jefa shi kafin ya kai ƙasa, ina sirrata mata Allah ce kar ka bari ya taɓa ƙasa sai akan hannunka. Kawai na taɓe shi, na saukar da shi. Ya ce lokaci na uku shine lokacin da aka kashe Annabi Yahaya. Aka ce kar in kuskura jininsa ya taɓa, don in jininsa ya taɓa ƙasa za a halaka su gaba ɗaya. To yanzu gashi sun zo sun sa shi a rijiya. Yana sauka a rijiyar nan kamar yadda shi Yahuza ya riƙa aka saukar da shi a hankali. Sai ga mala'ika Jibril. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, kar ka yi baƙin ciki ya Yusuf. Ya ce daga ina kake? Ce ni manzon Ubangijinka ne, Allah ya zaɓe ka, amma ka sani za ka ba su labarin wannan muguntar da suka yi maka a lokacin da ba za su gane ka ba, kar ka samu damuwa. Shine Allah ya gaya mana, ya ce lokacin falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi a wannan ainihin episode ɗin, wa ajma'u, kuma suka riga suka yanke shawara an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, akan za su cikin duhun wannan rijiyar. Wa auhayna ilayhi, sai muka yi wahayi zuwa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cewa la tunabbi annahum bi amrihim hadha, wallahi zaka ba su labarin wannan abun da suka aikata maka nan ɗin nan aka yi shi ko kana yaro, zaka zo ka ba su labari, wahum la yash'urun, a hali a lokacin ba za su gane kai ba ne, kuma za a zo a yi maganar, don maganar Allah ba ƙarya ba ce. La tunabbi annahum bi amrihim hadha wahum la yash'urun. To yanzu wannan episode ya ƙare, sai season 5, sai ya ce me? Waja'u abahum.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Cikin abin da Annabi Yakubu ya yi wa ɗansa Yusuf kafin su tafi shine rigar gado ta annabta, wadda tun daga Ibrahim alayhi salatu wasallam da aka jefa shi a wuta, tufafinsa aka kawo masa tufafin aljanna, ya saka wannan rigar ta aljanna. Wannan rigar duk wanda suka biyo bayan Annabi Ibrahim matsayin annaba a zuriyarsa sai su sa wannan rigar, ita ce alaman an zaɓe ka annabi. To Annabi Yakubu rigar ita gadon na hannunsa, saboda tsananin son da ya kawo Yusuf sai ya ɗauki rigar sai ya saka masa ita a jikinsa, sannan ya kawo tasa kuma ya rufe da ita. To yanzu sun sa shi a cikin rijiya, to sai kuma su suka suna shawara, to yanzu in mun koma me za mu cewa baba? Suka ce a ai dama baba ya ce yana jin tsoron kura ta cinye shi, sai mu ce kawai kura ta cinye shi. Dama ya ce inni la yahzununi an tadhhabu bi wa akhafu an ya'kulahu dhi'b, in mun je kaga tun dama ya faɗa kaga yanzu zai yadda. Suka ce to ya za mu yi? Suka ce to kar mu tafi sai da isha'i, sai dare yayi. Kaga mun saba koma bayan la'asar ɗin nan, to yau kar mu koma da wuri yanda za mu ba da uzurin cewa mun je neman sa ne ba mu gan shi ba. Eh, mun yi ta nema ba mu gan shi ba, kura ta cinye. Wannan shawaran tasu kuma har dare yayi, suka ce kai akwai wani abu, to yanzu ya za a yi mu nuna alaman kura ta cinye shi? Suka ce to abin da za a yi shine mu ciro shi, mu cire rigarsa ta saman. Sai suka kira shi, Yusuf ya ce na'am. Yana ce sun zo su taimake shi ne, sai ɗaya daga ciki ce shege bai mutu ba, ku jefa mai dutse. Yahuza ce a'a, mun ce ba za mu kashe shi ba. Aka sa igiya aka fito da shi, aka fito da shi, suka ci rigan ta sama, suka bar wannan ta annabta, Allah ya hana su cire ta. To da suka fito da ita, yanzu menene evidence kura ta cinye shi? Sai suka ce to abin da za a yi, cikin dabbobinmu nan tunda suna da yawa baban mu zai gane ba, mu yanka ɗaya mu sa rigar a cikin jinin kawai mu cuccuɗa ta jini, sai mu je mu kai mai riga mu ce ga ta kura ta cinye. Amma sai Allah ya ɓata masa da basira, ya za a yi kura ta cinye mutum ba ta yaga rigarsa ba? Allah ya ɓatar da basirarsu.
To sai suka je suka yanka ɗin kuwa, suka sa wannan rijiya, suka cokuɗa ta da jini, aka ɗauko ta. Annabi Yakub hankalinsa a tashe, la'asar ta yi babu, magariba ta yi babu, dare ya fara shiga, sun fito bakin gari an gayyato jama'a ana ta me ya faru da 'ya'yan Yaqub a yau. Kawai sai ga sun zo suna ta kuka na ƙarya. Shine Allah ya ce wa ja'u abahum, sai ga sun dawo mahaifinsu isha'an da dare kenan, bayan sallar isha, yabkuna suna ta kuka tun da kan titi, mun shiga mun lalace, kuma kukan ƙarya, kura ta ce dan uwanmu, kuma kukan munafici. Amma Yahuza shi ya san me ya faru, da haka instinct nashi shi bai bashi ma ya kukan ba. Aka zo kuma bai da ikon ya faɗi gaskiya, don ya san za su iya shi ma aibanta shi, dole ya bi yarima aka sha kiɗa. Aka zo suna zuwa suka ce baban, ai kura ta cinye Yusuf. Shine ma'anar qalu ya abana, suka ce ya babanmu, inna zahabna, mu fa mun tafi wajen kiwon nan, nastabiqu, sai muka je muna tsere, muna koyon harbin kibiya, muna tsere, muna gwada ainihin ƙarfin mu, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka bar Annabi Yusuf ya tsare muna kayan mu. Amma me zai faru kafin mu je mu ankara, fa akalahu dhi'bu, kerkeci ya cinye shi. Kuma kaga ga rigarsa baba, har da jini, gashi gashi mun zo ma da ita baba, ga rigan ka ganta. Ya karɓi riga ya jujjuya ya jujjuya. Sai suka ce wa ma anta bi mu'minin, mun san cewa ba za ka amince da ba za ka yadda da magana muka gaya maka ba, walau kunna sadiqin, ko da gaskiya muka faɗa. Ashe ya nuna me? Kaji wata batan basira. Wa ma anta bi mu'minin la, mun san ba za ka yadda da magana muka gaya maka walau kunna sadiqin, ko da gaskiya muka faɗa maka. Ashe ya nuna ƙarya suke yi, shi ma wani batan basiran. So Annabi Yaqub ya duba riga, ya ga dai riga lafiya kalau, wace irin kura ce mai dabara wadda za zo ta tarar da mutum ta cire masa riga ta cinye shi kuma ta ɗauki rigar ta sa a jinin? Gaya min wace kura ce wannan, gaya min wace kura ce wannan. Da haka yana dubawa ya gane lai makirci kawai akwai. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ya karanta.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waja'u ala qamisihi, sai suka zo da ainihin akan rigar Annabi Yusuf da suka cire masa, bidamin kadhibin, da kuma jini na ƙarya. Qur'ani ya ce damin kadhib, domin na ƙarya ne, yanka aka tsoma a ciki. Annabi Yaqub ya juya ya karɓi rigar nan ya jujjuya, ƙala sai ce a'a, ku ce kura ta ce ɗana, wannan ba gaskiya ba ne. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, ko dai zukatanku sun sayyara muku, sun suranta muku wani abu daban da kuka yi, amma zancen kura ta ce man ɗa bai taso ba. Fa sabarun jamil, ba abin da ya dace da sai in yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fa sabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Allah shine kadai mai taimako na akan abu da kuke siffanta cewa kura ta ce man da, wannan ba gaskiya ba ne. Yanzu an shiga episode na bakin ciki kenan. Kuma ka kalli rashin dabara, ina ma dai ku dinga zuwa da shi sai ai dan wata ɗaya kuna zuwa da shi, amma a ce ranan farko, ranan farko ku je ku jefa shi jirjiya kuma ku sa jinin ƙarya ku zo ku ce kura ta cinye, kuma wata clever kura wadda za ta ce masa riga ta yi wannan. Shi yasa Annabi ya ce fasabarun jamil, haƙuri kawai ya kamata ya kuma yi haƙuri mai kyau. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin sabarun da sabarun jamil. Sabarun shine ka haƙura don ba yadda ka iya ne kawai, amma sabarun jamil ka bar wa Allah ikonsa, shine sabarun jamil. Ina fata an fahimta. Amma sabarun wancan kai kana ganin cewa bari ka ɗauki matakin da ya kamata ka ɗauka ka kasa, sai ka ce to shikenan na haƙura, wannan ba haƙuri ba ne. Amma sabarun jamil, abu ya same ka, ka bar wa Allah, shi ya jarrabe ka kuma ka bar masa kuma zai maka magani. Wannan ita ce kalman da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta faɗa lokacin da aka zarge ta da zina. An duk duniya ba da zai fitar da ita in ba Allah ba.
Har annabi ta kansa yake, tunda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Mun karanto a suratul Nur, an je jihadi, an bar su a an bar ta a baya saboda me? Tana cikin ɗarbuka, wani hudaj da ake saka, akwatin da ake saka akan raƙumi. Wannan shine motar su a da. To mata sai a sa su a cikin wannan akwati, sai a ɗora akan raƙumi, sai a sa bawa ya ja. In an je inda aka yada zango za a huta, to sai ya saukar da akwatin, sai su tafi a bata waje. In tana buƙata ta fito ta yi bukatarta. To haka aka yi. An zo daga wannan yaƙin, an kusanto Madina, kawai sai annabi ce a yada zango a huta, kuma kusan magariba. Shikenan aka tsaya. Wanda yake saukar da akwati ya saukar da akwati, ya tafi ya barta, ya bata waje don ko tana da buƙata ta fito ta biya buƙata ta, kuma ta fito din. Da ta je ta biya buƙata ta na ɗan adam na bayan gida ko fitsari, ta dawo. Shikenan annabi ya ba da izini a tashi. Ta shiga akwatin kenan za ta duba, sai ta ga awaroranta, gold ɗinta babu. Sai ta yi tunanin lalle inda ta je biyan buƙatar nan duk a gama can ta jefar da ita, bari ta koma ta duba. Ta je ta koma ta duba ɗin kenan, ƙaddara wa Ubangiji shi kuma ya ɗauka akwati, kawai sai ya zo suntuli akwati ya duba, babu First Lady a ciki. Ya ɗauki akwati ya ɗora, kuma ya ja aka yi ta tafiya. Kafin ta gano wannan ɗan abun, ɗan awaroron da ya faɗi, ta dawo sai ta tara sun ma yi nisa. To yanzu za ta bi su ne a ƙasa, kuma gashi dare. Ta ce kai, in na bi su ban san me zai same ni ba, kamata ya bari in jira su a nan. Idan sun ji aka duba akwati babu ni, annabi zai ce a dawo a neme ni. To an bar First Lady a gida a daji kan dole a nemo ta, ko ba haka ba? Sai kenan sai ta kwanta. Kwanta take da wahala sai bacci ya ɗauke ta, tunda a lokacin ita yarinya ce karama, tunda farkon farkon Madina ne. Ta ce a lokacin ba mu ja kaya ba, ban yi nauyi ba, da haka ba a ganewa. Shikenan yanzu da aka sun tafi Madina kusan asuba sai ga sun isa. Shi kuma akwai wani mutum Safwan bin Asal, shi kuma wani mutum ne, wasu malamai suka ce kullum irin mutanen ne ragage, shi kullum barinsa ake ana tafiya, baya da sauri. Wasu suka ce a'a, shi mutum ne wanda yake aikinsa yakan tsaya a baya domin in wani abu na kayan mayaka ya faɗi ya zo musu da shi. Ɗan kibiyarka, ɗan takobinka, wani abu naka ya faɗi sai ya tattaro ya zo da shi, a zo a zube a masallaci, kowa ya zo ya ɗauki abin da ya yar akan hanya. Yana tafe da raƙuminsa kawai tunda hasken su ba ya kusa bayyana sai ya ga duhun mutum. Yana ganin duhu ya duba sai ya ga fuskar Nana Aisha, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ta ce wannan istirja'in da ya yi sai ya farkar da ita. Ta ce wallahi ma kallamani bi kalimatin, na rantse da Allah bai sake man wata magana ba. Tun da istirja'in nan kawai sai ya tsugunar da raƙumin, sai ya juya baya tafiyarsa, yana nufin ta hau raƙumin sai ta gama ya zo. Saboda imanin na sahabbai. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqin, the commander of hypocrites, yana hango su ya ce habawa, dama mun sani ai. Watan sun haɗa baki sun ɗan tsaya an ɗayin harkoki, kaga yanzu a biyo baya, kuma an jima a zo a mana wa'azi na haramun ce. Kaga mata fa annabin kenan fa, annabin fa kenan. Kafin ka ankara labari ya shiga gari. In dai labarin sharri ne yanzu kana faɗarsa, wallahi kafin mu tashi nan, musamman yanzu social media, miliyoyin mutane sun same shi. Yanzu da wani zai zo ya ce ai malam kar da ke tafsir ya mutu, wallahi in ka aika yanzu nan kafin ka ankara ya game duniya, kuma kana da ranka. Nan take labari ya ɗau cikin gari, wannan ya ce kaza ya ƙara nashi, wannan ya ce kaza ya ƙara nashi, wani ma zai ce ai an kama su ne, an kama su, ai baka sani ba, kai kana san me ake ciki ba, ai matan annabi an kama ta red handed tana haraka da ita da wani, shi ma ya ɗauka ya kai, labari ya dinga yaɗuwa. To ka san lokacin instinct na mutum in ana magana so lokacin yakan ji a jikinsa. Wallahi wannan labarin kawai ma Aisha bata sani ba, kawai sai rashin lafiya ta kama ta.
Aka zo aka dinga zaya ga har kunnen Annabi ya zo. Annabi hankalinsa ya tashi. Shi dai yanzu yana tsaka mai waya sani, bai da iko ya ce ta yi ko ba ta yi ba, saboda ba ai mai wahayi ba, kuma bai san gaibu ba. Haka aka zauna wata ɗaya, wata 2 ba wahayi don Allah ya jarrabe mu. Madina ta kusa ta ɓarke. Annabi alaihi salatu wasallam ya dinga neman shawarar sahabbai, me ya kamata mu yi? Kun ga halin da nake ciki, gashi halin da ake ciki, ni da an ce gashi iyalai na ana zarginta, kuma mutumin da aka gaya man ni ban san shi da wani mummunan hali, ban taɓa shiga gidana bana nan ba, kuma ni bana zarginsa, amma gashi labari ya cika gari. Ya zo ya samu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali shi tsakaninsa da Allah ba wai yayi ne don kiyayya ba. Ya ce ya Rasulallah, an-nisa'u siwaha kathir, mata ire-irenta suna da yawa, in dai za ta zama dalilin rugujewa addini, ka sake ta kawai ka auri wata. Ya ce ma Osama tun Zaidin, ya Osama, kaga halin da muke ciki. Osama fa a lokacin shekaransa 20, amma annabi yana shawara da shi. Me ka gani? Ya ce ya Rasulullah, ahaluka ahaluka nan tadrul wahyi, ka riƙe iyalanka mu jira wahayi ya Rasulullah. Ya zo ya samu Zainab bintu Jahash. Nana take ce wahiyar lati tusamini, ita fa muke competition na ƙwace miji a cikin gida da kyawun nan. Ta ce hankalina bai taɓa tashi ba tun duk auren da annabi yake sai da aka auro Zainab bintu Jahash. Ta ganta ga ta doguwa, ga ta kaza, ga ta kyakkyawa, ga gashi. Ta ce kai, wannan fa in bai hankali za ta ƙwace ma annabin nan. Hankalinta ya tashi. Amma duk da irin wannan ana tambayar Zainab bintu Jahash. Annabi ya ce ya Zainab, me kika sani game da Nana game da Aisha? Ta ce ya Rasulullah, a'i sam'i wa basari ma alimtu wallahi illa khaira. Allah ya tsare man jina daga ina, wallahi ban san komai na Nana Aisha ba sai alkhairi. Wannan shine imani. Yanzu ka gaya man yanzu irin a samu irin wannan a cikin gida tsakanin kishiyoyi ka gani. Ya da ba shiru muka yi, ai ka samu kar a ce kishi ne, eh kar a ce dama mun san ana ta yi, amma dai muka dan lallaba muka shi. Amma ka ji fa ta ce a i sam'i wa basari ya rasu, wallahi ma alimtu minha illa khaira, wallahi ni ban san komai nata ba sai alkhairi. Aka tambayi Barira, yarinyar ɗakinta, ta ce ita ma wallahi sai alkhairi, ba ta san komai na Aisha ba. Annabi ya rasa yanda zai yi, ya ce ta tashi ta je gidansu sai ya neme ta. Ita ba ta san me ake ciki ba, ta dawo rashin lafiya ya same ta. Akwai Ummu Mistah, watan yar uwa ga Sayyidina Abubakar, kaman kanwan mahaifinta kenan. Shikenan sai ta zo, tunda a wannan lokacin ba su da toilet irin namu na yanzu na cikin gida, ballanta yanzu ake da insuit, a'a toilet din ma babu. Su abin da suke ana jira in magariba ta yi ɗaka yi ɗan duhu sannan mata suke zuwa ziyara. Su fita mai fitsari mai bayan gida ya can wajen gari. Duk inda hutolin na naku suke a Madina kuke ta fara wurin kashin matan sahabbai ne kuna ta wani kuri. To sai Ummu Mista sai ta kasance wannan zazzaɓi da Nana Aisha take ita take renonta. Sai ta ce mata ina son ina jin buƙata. Sai ce to mu je in raka ki. Ita Ummu Mista ta sani, amma Aisha bata sani ba, radiyallahu anha. Kuma cikin wanda suke yada wannan mummunan labari akwai ɗanta, ita wannan matar Ummu Mista. Ɗanta Mistahun, kasancewa ita ƙanwar Sayyidina Abubakar, gidan Sayyidina Abubakar ɗin yake, nan yake ci, nan yake sha, shi yake mai tufafi, shi yake ɗauke da nauyinsa, amma kuma shi yake yaɗa labarin mugunta akan ‘yarsa. Shi yasa ɗan adam kake underrating nasa. Wani lokaci na kusa da kai shine sharri gare ka. Kaga ga zumunta dai matsayinsa na kawunsa ko babbansa, sannan ko ba komai ko ba dangantaka mutum yana ci da kai ya sha da kai, an zo da mugunta labari nan na cutarwa kuma ka yi goyon baya har ka ji kana yaɗawa. Shikenan sai suka tafi, sa gama abin da take za su je su dawo gida. Kawai sai Ummu Mista sai ta ci karo da dutse da gangan, sai ta ce ta isa Mistahin, Allah ya wadaran Mista, Allah ya wadaran Mista.
Sai ta ce bi isa ma qulti ya umma, mama tir da wannan, a tasabbe na rajulan qad shahida Badran, yanzu kina zage mutumin da har yaƙin Badar yayi, danki na cikin ki. Ta ce ya bunayyati, ya ke yata, amma sami'tu ma za ya qulu, baki ji me ake faɗa ba ne? Mistana cikin masu cewa kin yi kaza, kin yi kaza. Ta ce fasdadat alayya marad, sai rashin lafiya kuma ya ƙara mu. This is the first time da ta je kuma kenan. Annabi ta yi ta fara samun canji daga hannunsa, wanda da in ya shigo faran-faran yake da ita, yanzu kawai sai dai ya shigo, maimakon ma ya ce ya ji, sai ya ce kai fatikum, ya jikinku, sai ya wucewarsa. Ta ce ya Rasula, ka bani izini in je in gaishe da mahaifiyata. Ya ce tafi. Ta je, tana shiga, Sayyidina Abubakar yana cikin gida, yana jin ta yi sallama tana magana da mamanta. Ta ce a tasma'ina ma za ya ƙulun nasu ya umma, mama kin ji abin da mutane ke faɗa kuwa? Ta ce mata to ya za a yi? Abubakar ya ce ya Aisha, koma gidan mijinki, ba wanda Allah zai masa daraja da ɗaukaka sai ya samu hasada, kuma ba abun da muka iya sai dai mu jira ikon Allah. Haka kuma ta dawo ɗin, ko ya ma bari ta aje kaya bai bari ba. Ta dawo gida, rashin lafiya ya ƙaru. Annabi ya rasa yadda zai yi, ya tara mutane a masallaci, ya ce ku ba shawara. Sai wanda daga cikin watan Aus, tun da ƙabilu ne guda biyu, Aus da Khazraj, sai ya ce ya Rasulallah, gaya muna kowane ne, idan a cikin ƙabilar mu ne mu yi maganinsa, in ma a cikin ƙabilar su wane ne mu yi maganinsa. Sai su wata ƙarya kake, ba za ka taɓa ƙabilar mu ba. Nan take kai ma ƙarya kake, sai aka waza da takubba. Annabi ya ce a yi shiru, a yi shiru, a bar magana. Ya shiga cikin gida, ya kira Ummu Ruman mahaifiyar Nana Aisha, ya kira Abubakar na Siddiq, aka zauna. Sai ce ya Aisha, in fa'alti fastaghfirillah, in kin san kin aikata wannan laifi ki nemi Allah ya gafarta maki, ki gaya man gaskiya. Ta ce ya baba, ya abuya baba. Ta kalli Abubakar, ta ce baba, ka san irin tarbiyyar da ajibi ajib anni Rasulullah, ka karɓa manzon Allah ta ni ɗin nan zan iya abun da ake zaton ɗin nan. Sai ce me kike so in ce, ma za a kulli Rasulullah, me kike so in gaya wa annabi? Tambaya ke yake yi. Ta ce mama, kin san irin tarbiyyar da kika bani, gaya wa manzo Allah alaihi salam matsayin tarbiyyar da ke ma. Ta ce a ba ruwa na, annabi yana ki yake tambaya. Da abun ya takure, ga annabi zaune, ga Abubakar, ga Ummu Ruman, ga Nana Aisha a kwance akan gado, ga kuma ainihin Barira tana gefe. Ta ce na rasa inda zan sa kaina. Ta ce ban san komai da zan iya tuna ba sai irin wannan kalma ta Annabi Yaqub. Sai ta ce idan na ce muku na yi za ku yarda, in na ce ban yi ba za ku yarda ba. Kuma haka ɗan adam yake. Yanzu an ce ka yi sata, ka ce eh an yarda, amma in ka ce a'a ba za a yarda ba. To don me ba a yarda? Ta ce in na ce muku ban yi ba ba za ku yarda ba, in na ce na yi za ku yarda. Da haka ba wanda zan iya kai ƙara a wajensa sai Allah. Sai ta juya ta kalli bango, ta ce fasabarun jamil, haƙuri kawai zan yi, haƙuri mai kyau. Lam yabrah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil makan, manzon Allah bai bar wajen ba. Fa akhadahu ma kana ya'khudhu min al-bura'a, nan take sai makirkita ta kama shi, wahayi ya sauka. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Aka saukar da suratul Nur ta wanke na Aisha tas, babu sauran datti. A shahid shine fasabrun jamil. Da ta ce za ta yi wa kanta faɗa ba za ta iya ba. Ta ce bari in shiga in ga mutane ƙarya ake man kaza kaza, ba za ta. Sai ta ce fasabarin jamil, yanzu haƙurinta ta barwa Allah kawai. To haka ake son mumini, idan musiba ta same ka miƙa wa Allah al'amarinka kawai, fasabarin jamil. To abinda Annabi Yaqub yake nan yanzu, shi dai kaga ya dai ga alamar ɗan nan nasu aka ce kura ta cinye shi, ƙarya ake yi, don bayan da za a yi kura ta cinye mutum ba ta fasa rigarsa ba. Da haka sai ce yanzu ba abin da zai fitar da ni sai in yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fasabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sai ya ce mai
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To tunda za a shiga sabon season, na gani sai mu da kwana a nan, tunda 12 ta yi, gobe za mu shiga sabon season number 5 ko number 6. Za mu ji kuma yanzu tunda an kai shi rijiya, yanzu wani episode ya kare inda Annabi Yaqub da 'ya'yansa ya ce fasabarun jamil. To me zai faru da Annabi Yusuf? Shine abun da zai zo a cikin ayoyin da za su biyo baya insha Allah rabbul alamin. Abun da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abun da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ce da Allah yana neman addu'a na uncle na da ke fama da rudewa na tsufa. Allah ya sauƙaƙa masa, da kuma mahaifiyata ma Allah ya ƙara mata lafiya, ita da ƙanwarta da ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ka ya ba su lafiya, Allah ya yi masa wannan abu da yake damunsa. Amma ki sani wannan abin nan ne na rayuwa. Tsufa in ya zo lokaci ba yadda ka iya. Wa man nu'ammirhu nakisu fil khalqi afala ta'qilun. Duk wanda muka raye da shi sai mun kayar da halittarsa. Duk wanda ya shekaru masu yawa, irin wannan abu zai iya samunsa, illa man rahima rabbuk. Sai dai kuma kamar yadda kace, ba abin da Allah bai iya ba. Muna roƙon Allah ya kawo masa sauƙi na wannan ruɗewa da sauran abubuwan da suke damunsa. Mahaifiyarki kuma da ƙanwarta, Allah ya ba su lafiya. Sannan ni ma ina fama da ciwo shekara 23 kenan, zan kuma yi operation bayan sallah. Allah ya sa a dace, kuma Allah ya ji kan mahaifina da duk magabata da kuma makwabciyarmu Hajiya Salamatu wacce ke tare da mu nan last year. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu da rahama gaba ɗayansu, ya kai haske da ni'ima da farin ciki da yalwa a cikin kabarinsu. Operation da za a yi maki kuma, Ubangiji Allah ya sa a yi sa'a, Allah ya sa a dace, kuma ya sa a samu lafiya. Ya ce mun samu rashin jituwa da mai gidana, sai na yi rantsuwa na ce ni na gaji da auren, ba zan koma ba, sai kuma daga baya aka daidaita. Malam, ina son bayani akan yadda zan fidda kafara ta rantsuwa. Kafara rantsuwa shine ɗayan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko da Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin. Watan kafararsa ciyar da miskini guda 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, tsaka-tsakin abincin da ku kuke ci. So sai a san miskinai guda 10 a ciyar da su. Aw kiswatun, ko kuma a yi masu tufafi. Idan maza ne a masu doguwar jallabiya da za ta ishe sallah. Idan mata ne a yi masu doguwar riga da mayafi. Kowanne a ba shi ne kafara kenan, ciyarwar da ya tafi sauƙi kenan. Sai ya ce kuma auta raqaba, ko kuma yanta baiwa. Sai ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathata ayyam, wanda bai da halin ya waɗannan da aka ambata, to sai ya azumin kwana 3. Naka cikin waɗannan abubuwan, in ban da yanta baiwa shi kaɗai ne yanzu ba halin da za a yi tunda babu bayi. Sai ki zaɓa a cikin waɗancan guda ukun da suka rage, sai ki yi ɗaya, shi kenan kin yi kafara rantsuwarki. Allah ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya shige mana gaba a cikin al'amuranmu. Da Allah a taya yarmu addu'a, Allah ya ba ta miji na gari, domin duk wanda take tare da su sun yi aure kuma ga shekaru sun tafi, da duk sauran da su da duk sauran yara mata da zawarawa, Allah ya ba su mazaje na gari. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mazaje na gari. Ga kuma suratu Yusuf nan. Sai ki je ki ta karantawa ko ta karantawa ko. Allah ya kawo mazaje na gari da mata na gari. Allah kuma ya ba mu zuriya mai albarka. Allah ta'ala ya sa kafin next year a zo mana da bebinta da sauran 'yan uwanta a nan tafsir. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.